Da gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da jami'an tsaro da na zaɓe aka haɗu, aka yi ganganko, aka fizge zaɓen. Aka sa masa wani makahon suna wai inconclusive. Mai girma jagora ya haska, ya saita, ya ce, "Kun sa abin da za a yi?" Ku ce a'a. Ya ce, "Mu yi haƙuri, mu kori gaba, mu fara shirin gaban yanzu." Aka dawo, aka zazzage kaya, aka baje, aka sake saitawa, aka naɗe, aka ɗaure. 2023 muka shiga zaɓe, duka ɗaya aka ɗauke zaɓen. Amma saboda rashin tawakkali suka riƙa cewa suke da gwamnatin tarayya. Dama tun kafin mu shiga zaɓen, irin wannan maganganun da suke yanzu, ai irin su suka dinga yi. Ko kun ci, mu mun yadda ba mu da mutane, in ma kun ci za mu ƙwace. Ce Allah tsine uwar wanda bai kwata ba. Aka yi zaɓen, aka gama, suka kasa kwata. Aka zo suka ce za su je kotu su ƙwace. Mu tafi kotun, shege ka fasa. Muka je kotun, garau garau aka yi ta ɗaya, an ƙwace an ba su. Garau garau aka tafi ta biyu. Kowa ya sani a Najeriya da duniya irin abun kunyar da aka yi a matakin kotu na biyu. Judgment guda biyu, da na gaskiya da na ƙarya, Allah ya bankara hannunsu da kansu suka fito da shi a matsayin hukuncin da suka yi. Lauyoyi suka ce, "To wanne ne hukuncin a cikin nan? Wanne ne? Nan da kuka ce ba mu ba, ko ko nan da kuka ce a lalle mu ne? Ina wanne za a yi amfani da shi?" Saboda haka aka rinci ma aka tafi kotun tarayya ta koli. Kaga daga mutanen Kano miliyan 20 an zuge namba, an dawo mutum biyar. Alƙalan kotun tarayya ta koli su biyar. Ai ɓata lokacin ku kuke. Wannan alƙalan ba ku da ko ɗaya, ba ku da ko ɗaya. Mu ne, in za ku sallama ku sallama, tafiya ta tafi. Aka zo aka yi hukunci. Su ne da president. Ai ko alƙalai ma sun ce, ko ma sun ce ku ne. Ai president ya ce ba zai bar Kano ba, ba zai saki Kano ba. Kano is too important ya sake ta. To sai kai ta tambaya, in ba batan basira ba, yaushe ne kuma ya zama malikal mulk? Yaushe ya zama? Waye shi? Waye ya isa? Amma abin da muke cewa, mun tattara tunaninmu, mun sallama wa Allah lillahi wahidil qahhar. Mun tura wa sarkin nan, sarkin adalci. Mun tura wa sarkin nan da baya bacci, kuma shine khaliqal khalqi ajma'in. Mun tura masa, shine mai ba da mulki ga wanda ya so, sanda ya so, mai tubewa sanda ya so, ko ya fusge sanda ya so, ya kuma bayar gunda ya so. Kotu ta yi hukunci ta ce jam'iyyar NNPP da gwamnati Injiniya Abba Kabir Yusuf su ne da kujerar Kano. To jama'a, mu da muka shigo wannan yanzu, wannan bulumbituwar da ake, wannan bulkarar da ake, masu gaya muka cewa ku rabu da wannan tsarin, ku zo ku biyo Yarima ku sha kiɗa. Muna tambaye su, Allah da ya wancan baya nan ne yanzu? Yana hutu ne? Yana bacci ne? Ƙarfinsa suka fi yanzu? Sun kai ƙarfin da suke da shi da a Kano ma yanzu ba su da shi. Domin sanda muka shiga zaɓe ba mu da kansila, ba mu da komai a gwamnati. Suna da kansiloli 484, suna da local government 44, suna da gwamnan Kano da mataimakinsa da kwamishinoni da 'yan majalisa da kuɗin gwamnatin jihar Kano da kuɗin gwamnatin ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya da 'yan sandan tarayya da komai rankatakaf.